Wannan sirri sirri ne ga mace mai naƙuda wanda take naƙuda, naƙudan ya daɗe, wanda har za a fara tunanin ko operation ko wani abu. Ko dai ma mutum macen ba wai naƙudan ya daɗe ba, an ga ta fara naƙuda, za a iya rubuta mata wannan sirri a bata ta sha. Insha Allahu cikin ƙanƙanin lokaci ana bata tana sha, za ta haihu cikin lafiya da ƙoshin lafiya. Alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam, darajar wannan suna na Allah mai daraja. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الكواتم وهست السلغم بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعددكم المعلوم لك. صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير وتغلق عنا أبواب الشر والتأثير وتكون لنا بها وليا ونسيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. Ya yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. A yau mun zo muku da wannan sirri mai matuƙar muhimmanci ga dukkan namiji ne ko mace. Kowa wannan sirri zai mai amfani, amfani matuƙa. Sirri ne ga naƙuda na mata, ga naƙuda na mata. In muka lura wannan lokacin namu ana yawan samun operation, ana yawan ma mata operation. To kuma dai ba hakan aka so ba. Amma insha Allahu duk lokacin da mace take naƙuda, in ita ce za ta iya rubutawa, ta rubuta wannan. In za a rubuta mata ne, a rubuta mata wannan. Ya kamata ma duk lokacin da mace ta samu ta shiga watan haihuwanta, to a rinka rubuta mata, koda ba kullum ba, a rinka rubuta mata wannan. Insha Allahu za ta haihu cikin lafiya da ƙoshin lafiya ba tare da wani wahala ko kuma har an je ga operation ba. Wannan sirri sirri ne wanda zai amfane mu, kowa zai amfane mu. Ko da baka da amfani da shi yanzu a yanzu, to a ajiye wannan sirri, sirri ne mai amfani. Ko bai amfani ka ba, zai amfani wani naka. Wannan sirri sirri ne na sunan Allah, Allahu, Ismullahi Jalal, Allah, ake rubutawa kafa 66. Allah Allah kafa 66, amma hakurin ba a haɗe shi, ba a haɗe hakurin. Allahu za a rubuta, amma ba a haɗe hakurin ya haɗe ba. Kar a haɗa hakurin, a rubuta kafa 66, a wanke, a ba wa mace mai naƙuda ta sha. Insha Allahu sulub za ta haihu cikin lafiya da ƙoshin lafiya da cikin farin ciki. Wannan sirri sirri ne muka kawo muku, sirri ne mai matuƙar amfani. Allah ya taimake mu, Allah ya biya mana buƙatunmu duniya da lahira. Wa dumtum fi ri'ayatillah. Wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.